To akwai kuma labaran wasanni a cikin shirin, amma da farko sai Raliya Zubairu ta karanto mana labaran duniya.
Tsohuwar sakatariyar harkokin wajen Amurka Hillary Clinton na ba da bahasi a gaban wani kwamiti na Majalisar Dokokin Amurka cikin sirri kan abin da ta sani game da marigayi Jeffrey Epstein, wanda aka samu da laifin cin zarafin mata ta hanyar lalata. A gobe ne mijinta zai bayyana a gaban kwamitin domin ya ba da nasa bahasin.
We're going to be demanding, even over these next few days, that the remaining files that have not been
Ɗan Majalisar Wakilan Amurka rage. A shiga wata sanarwa da Ms. Clinton ta fitar, ta ce ta kasa tuna lokacin da suka haɗu da Mr. Epstein, kuma ta caccaki kwamitin da gazawa wajen miƙa tambayoyi ga mutanen da suka yi mu'amala da shi, ciki har da wato shugaba Trump. Amurka da Iran sun sake komawa teburin shawara a birnin Geneva domin tattauna shirin nukiliyar Iran, wanda ake kallo a matsayin wani yunƙuri na ƙarshe na kaucewa yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. Ƙasar Oman, wadda ita ce ta shiga tsakani, ta ce masu tattaunawar sulhun sun faɗa wa juna gaskiya, wanda wani abu ne da ba a taɓa ganin irinsa ba a tattaunawar sa'o'i 3 da suka yi ɗazu da safe.
His statement said very important and practical proposals were put forward.
Wakilar BBC ta ce sanarwar da mataimakin ministan harkokin wajen Iran ya fitar ta ce an gabatar da shawarwari masu muhimmanci da suka shafi shirin nukiliyar ƙasar da kuma janye takunkuman da aka sanya wa Iran. Tattaunawar bayan nan na zuwa ne yayin da Amurka ke ci gaba da girke sojojinta a yankin Gabas ta Tsakiya. Isra'ila ta ce dakaranta sun kai hari a wasu sansanonin ƙungiyar Hezbollah a ƙasar Lebanon. Wata sanarwa da aka fitar ta ce sojojin sun kai wa wurare takwas hari a kwarin Bekaa da ke gabashin Lebanon. Isra'ila ta ce ana amfani da wuraren ne wajen shirya tare da tsara hare-hare. Akwai fargabar cewa Hezbollah za ta iya kai wa Isra'ilar hari idan Amurka ta kai wa Iran hari. Ko da yake wani jami'in Hezbollah a jiya Laraba ya ce ba za su mai da martani ba idan harin ya kasance takaitacce ne. Lebanon ta ce harin ya kashe wani matashi ɗan ƙasar Siriya mai shekara 16. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Kenya sun gabatar da wani mutum a gaban kotu wanda ake zargi da yaudarar matasan ƙasar ta hanyar tura su Rasha, inda yake musu alkawarin samar musu da ayyukan yi, inda a maimakon haka ana tura su fagen daga domin su yi fada da Ukraine. Masu gabatar da kara sun faɗa wa wata kotu a birnin Nairobi cewa mutumin da ake zargi ya ɗauki 'yan ƙasar Kenya 22 ta hanyar yaudara. A watan Satumbar bara ne 'yan sanda suka ceto su yayin da suke shirin tafiya zuwa Rasha. A farkon watan da muke ciki ne aka kama mutumin kusa da kan iyakar ƙasar da Habasha. Ya dai musanta zargin da ake masa. Shafin sada zumunta na Instagram ya ce zai sanar da iyaye a ƙasashe da yawa idan 'ya'yansu masu shekaru ƙasa da 18 na neman hanyoyin ko kuma abubuwan cutar da kansu ko kashe kansu a lokuta da dama a cikin ƙanƙanin lokaci. A makon gobe ne shafin zai fara tura sakonnin gargaɗi ga iyayen da ke Amurka da Birtaniya da Australia da kuma Canada, waɗanda ke amfani da manhajar Instagram da ke sa ido akan abubuwan da aka wallafa a shafin.
Instead of taking responsibility for the harms that they provide to young people.
Wakilin BBC ya ce a maimakon kamfanin Meta ya ɗauki alhaki kan cutarwar da matasa ke fuskanta sakamakon amfani da shafin, kamfanin ya ɗora wannan alhaki ga iyayen matasa. Sai dai wata ƙungiyar agaji a Birtaniya da ke faɗakar da matasa kan illar kashe kansu ta ce abu ne mai wuya matakin ya yi tasiri, kuma wannan zai bar iyaye cikin wani yanayi na rudani da kuma rashin sanin matakin da za su ɗauka idan hakan ya faru. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Raliya Zubairu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga Amurka. Kamar yadda kuka ji a farkon shirin, tsohuwar sakatariyar harkokin wajen Amurka Hillary Clinton na bayar da bahasi cikin sirri a gaban wani kwamitin 'yan majalisa kan abin da ta sani game da marigayi Jeffrey Epstein, wanda aka kama da laifin cin zarafin ƙananan yara. Shi kuwa mai gidanta Bill Clinton, tsohon shugaban Amurka, zai bayyana gaban majalisar a gobe Juma'a domin bayar da bahasi. Ga rahoton Zulaiha Abubakar.
A sanarwar da ta fitar a wannan rana, Hillary Clinton ta nemi shugaba Trump ya bayar da shaida a gaban kwamitin bincike. Sai dai Trump ba shine kawai mutumin da tsohuwar sakatariyar harkokin wajen ta kalubalanci kwamitin ya sauke daga mukami ba. Clinton ta nemi kwamitin ya tambayi sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da babbar lauyar gwamnati Pam Bondi dalilin da ya sa gwamnati ta watsi da mutanen da aka ci zarafinsu. Ta ƙara da cewa kwamitin ya tambayi duk wanda ya nemi sanin daren da za a yi wani bikin sharholiya. Sannan ta zargi kwamitin da siyasar ɓangaranci wadda ta bayyana a matsayin cin zarafin al'ummar Amurka. Ta ce kwamitin ya sauke ta duk da ta ce bata taɓa ganawa da Epstein ba kuma ba ta da masaniya game da laifukansa. Ta soki kwamitin game da kare shugaba Trump. Ta zargi kwamitin da rashin taɓuka abin a zo a gani wajen bincike da tambayar fitattun mutanen da suka bayyana a kundin Epstein. Shugaban kwamitin James Comer ya ce bincike ne game da ɓangarori biyu. Kusan shekaru 10 kenan da Donald Trump ya yi nasara a takarar neman shugabancin Amurka da suka fafata da Clinton a shekara ta 2016, shekaru 20 bayan barin Bill Clinton fadar White House a matsayin shugaban ƙasa. A wannan karan mutane biyu da suka taɓa mamaye siyasar Amurka sun sake fitowa fili. Gobe tsohon shugaba Bill Clinton zai bayar da shaida a gaban kwamitin. Clinton ya bayyana cewar ya taɓa yin bulaguro a jirgin Epstein tare da ma'aikata a farkon shekara ta 2000 domin aikin ƙungiyar bayar da agaji ta Clinton Foundation. Ya karyata sani ko sanya hannunsa a laifukan Epstein da Maxwell. Ba a taɓa zarginsa da laifin da ke da alaƙa da Epstein ba.
Rahoton Zulaiha Abubakar kenan. To idan